To, Dr. Isa Abdullahi, a matsayinka na masanin tattalin arziki, in an ce super rich, me ake nufi?
Wato idan aka yi maganan super rich, wanda mutane yanayin samun kuɗinsu ya kai mataki na sama-sama na farko-farko a cikin ƙasa. Wato misali, kaga ƙasar Najeriya ta yanke hukuncin duk mutumin da yake ma da kamfani, idan yawan abin da zai samu a shekara bai kai yan 200, to har yanzu dai ana ganin shi kamar bai tara kuɗi mai yawa ba.
Bai kai nawa ba?
Saboda miliyan 100 zuwa 200. Sannan kuma a maganan manyan-manyan masu a yau, wato big industries a ƙasa, idan mutum jarinsa bai kai kamar biliyan 10, biliyan 25 ba, to ana ganin su har yanzu ƙananan masana'antu ne, da yake yanayin kuɗin namu ya koma baya. To manyan-manyan mutanen da aka gan kuɗinsu a asusun banki da kuma yaɗansu ke shiga yana karanta biliyoyi 25, 50 zuwa sama. Wannan mutane ana kiransu super rich people, waɗanda an san abin da suke samu ya fi ƙarfin abin da za su ci abinci su sha, ya fi ƙarfin kuma abin da za su yi ɗawainiya na yau kullum, suna sayan manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje. To waɗannan mutane su ne ake kira super rich.
Kuma yanzu ita gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗora wa waɗannan mutane da kai bayani a kai harajin kashi 25 bisa ɗari.
Kuma
Ya kake kallon wannan matsayi na gwamnati?
To alal hakikar Najeriya ta shiga matsaloli ne iri-iri. Tattalin arziki, matsalar lalacewar darajar naira, kuma idan aka ki hukumomi na kuɗi na hada-hada, wato IMF, Bankin Duniya, Paris da sauran ƙasashe, da kuma bincike na Nigerian Bureau of Statistics yana ba da alamar cewa Najeriya ba ta karɓan haraji mai yawa. Wato yau tax GDP ratio namu yana 16% ne, wato 16%, wanda kuma ya kamata a ce tax GDP ratio na har ƙasashen Afirka ba su kai mu ma kuɗaɗe da samun ci gaba ba, suna kaiwa 35% na ƙarfin ma'aunin GDP mu. Saboda haka haraji a Najeriya ya yi ƙasa ƙasa sosai. To amma ce an koma ana ba ma ana kamo talakawa ana ƙara musu haraji a cajin banki su, ya fi dacewa a ko'ina a cikin duniya manya-manyan masu kuɗi na ƙasa su ya kamata su biya haraji. Kuma in ka ɗauki Najeriya, matsalar Najeriya ma shine manya-manyan kusan masu dukiya attajiran Najeriya su suka fi ƙarfin haraji. Domin akwai abin da ake kita yawan kuɗin da mutum ya samu a karɓi mai yawa a cikin shi domin a warware matsalolin talaka na hanyoyi, matsalolin asibitoci, matsalolin makarantu da sauransu. To saboda nan abu ne da ya a yi shi tuntuni, a sa haraji akan manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, manya-manyan jiragen sama, wato aircraft, saboda su jin daɗi ne, luxury ne samun wa'annan. Amma wa'anda suke fama da kyar suke samun transportation na sufuri irin na a hau mota da cunkoso a ji Abuja, wa'annan a saka musu su sarara. Saboda haka ni ina ganin abu ne wanda ya dace yin haraji. Za ka ga wa'annan manya-manyan masu kuɗin in za su shigo da manyan motoci cikin ƙasa, sai talakawa su biya harajin motocin, su manya-manyan ba su biya ba. Saboda taxing ɗinsu a yi haraji a jikin wannan wajen, gwamnati za ta fitar da abin da ake buƙata don a gudanar da ayyukan yau da kullum a cikin ƙasa.
Wato kana ganin wannan mataki ne mai kyau.
Ne mai kyau domin ba zai je domin haraji ne wanda ba indirect taxation ba ne, haraji ne direct taxation. Domin indirect taxation shine zai zamanto zai shafi talakawan ƙasa. Idan a ce gwamnatin Najeriya za ta ce misali masana'antar Dangote ko kuma ko fulawa ko taki ko NNP ko refinery ɗinsa, ko kuma a ce a kamfaninsa na siminti, za a yi wa kamfanin ne haraji akan kaya da suke siyarwa. To in wannan ne zai komo kan talakawa, domin duk abin da aka yi wa kamfani su masu kuɗin za su raba shi wa kayan da suke siyarwa, sai su tura wa talakawan da za su saya. Amma idan akan kuɗaɗen da su suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, in aka yi taxing ɗin jirgin sama, bayan da jirgin sama zai koma cikin kuɗin siminti. In aka yi taxing yawan dukiyar da mutum aka gani ya ajiye a banki, a asusunsa na banki, kaga bayan da zai iya koma cinikin kayan kasuwa. Amma in an yi taxing ɗin wa kayan kasuwa ne, to shine za a tura wa talaka su biya. To saboda haka ina ganin an yi haraji ma gidajensu, manya-manyan motocinsu, manya-manyan jiragen ruwa nasu, wato irin yachts ɗin nan da motoci na kasaita suke shigowa da su cikin ƙasa, da sauran tarin dukiya da aka gani a ajiye nasu.
To wannan in za a yi wa'annan haraji, ina ga zai zama ce mai sauƙi don a samu haraji mai kyau.
To Dakta, ta ya za a gano waɗannan mutane? Domin wasu daga cikinsu ga su a cikin al'umma, za ka gansu kamar talaka, wani lokaci ma ka tausaya musu, amma kuma attajirai ne na fitar hankali.
A Alhaji Bashir, akwai Nigerian Financial Intelligence Unit ai. Akwai kuma na Department of Security, Secret Security Service, DSS. Duk waɗannan ayyuka ne nasu, suna iya tantancewa da sunsunawa su gane ainihin abu. Suna da sensitivity analysis yadda suke sani sun a banki na mutane da kuma domiciliary account nasu da zirga-zirgar su shiga da fice na cikin ƙasashen da ciki da wajen Najeriya, da kuma kuɗaɗe da suke ajiye a dankare waɗanda na asusun banki ne na ƙasashen da yawan hada-hada na kuɗi a cikin ƙasa da dala, kuma shige can ayyuka da ake a cikin asusunsu da kamfanoninsu, duk waɗannan suna ba da hanyoyi da za a iya gane waɗannan mutane attajirai ne. Kuma ana iya bincika, ana samun wato record, wato takardu abin da ya shafi gidajen mutum da kadarori da ya mallaka a cikin dokokin ƙasa da kuma takardu na wajaje da suka shafi wannan hada-hadan filaye da gidaje. Duk ana iya samun manyan bayanai a wayannan wajajen, kuma za a samu wayannan abin.
To kamar waɗanda su kuma ba sa ajiyar banki, ba sa irin harkokin kasuwanci na zamani, sai ɓoye tarin kadarori a ƙauyuka da gonaki da filaye da makamantansu, su ma ana iya gano su ta wannan hanya?
A gwamnati tana da jami'an tsaro na cikin gida, wato na DSS, kuma akwai bayanai information akan irin wa'an, wato unofficial of information, duk wa'anda abin da dama ba a hukumance suke ba, kamar 'yan kasuwan attajiran ƙauye, masu manyan manyan manoma da manyan manyan masu na ƙauyuka haka, kuma sun ta manyan makudan kuɗaɗe, suna iya ɗauko wa'annan bayanan kuma suna iya samo yadda za a yi wannan harajin.
Wato a taƙaice buƙatar kuɗi ta sa yanzu gwamnatin Najeriya tashi tsaye domin mai da hankali akan wannan ɓangare na samun haraji daga waɗannan attajirai.
Eh, buƙatar kuɗi gaskiya Najeriya tana tsananin buƙatar kuɗi yanzu, kuma ni abin da zan daɗa kira ma shine harajin Najeriya gaskiya ba a samun su, kuma suna zirarewa da yawa. Mammatse wa'annan wajajen, a rufe abin da ake kira leakages kuma da yawa in an tarin, kuma kar a yi fataka da shi. Domin Najeriya yanzu tana buƙatar, misali yanzu Alhaji Bashir, a Afirka ta Kudu yau ga ta nan yawan jama'an miliyan 60 ne kawai. Mu kuma Najeriya muna da miliyan 200 da wajen 20 a ƙididdiga ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma Afirka ta Kudu kasafin kuɗinta na shekara ta 2024 nan sama da naira tiriliyan 100 ne da 32. Naira tiriliyan 132. Mu Najeriya muna kasafin kuɗin tiriliyan 28, kaga ai muna buƙatar kuɗi. Najeriya tana buƙatar akalla kamar tiriliyan 300, tiriliyan 400 ta yi budget ɗin shi a matsayin kasafin kuɗi, shi zai ɗauki nauyin jama'ar Najeriya ya maida mu kuma mutane da suke kasafin kuɗi wanda daidai da ƙasashen da suke tashi a cikin duniya. Saboda haka muna buƙatar kuɗi mai yawa a Najeriya.
To amma kana kwatanta Afirka ta Kudu, Afirka ta Kudu ƙasa ce mai yawan masana'antu da yawan gonaki da fitar da ƙere-ƙere da take fitar da shi zuwa ƙasashen duniya.
Najeriya ta fi Afirka ta Kudu yawan mutane masu ilimi. Ta fi Afirka ta Kudu yawan ƙasar noma mai dausayi, ta fi Afirka ta Kudu yawan teku da ruwa mai yawa, ta fi Afirka ta Kudu yawan ma'adanai, ta fi Afirka ta Kudu yawan man fetur, ta fi Afirka ta Kudu yawan jama'a da faɗin ƙasa. To me zai sa Afirka ta Kudu ta fi Najeriya arziki? Saboda haka ya zama dole akan mu mu miƙe mu zage mu ma mu samu dukiyar nan mai yawa, kuma akwai dukiyar, akwai kuma ma'adanai, akwai ƙasar noma, akwai jama'a masu amfani, masu matasa ne mafi yawan mutanen Najeriya. A cikin jama'ar Najeriya yanzu an sama da 60 a cikin 100 matasa ne 'yan shekaru daga kan 35 zuwa ƙasa. Saboda haka muna da agile population, wato jama'a masu nagarta, masu jini a jika. Saboda haka ba dalilin da za a ci Afirka ta Kudu ta zama tafi Najeriya arziki, sai dai in mun ji sake da kuma sakaci. Mu za mu iya gina masana'antun, mun bar namu ne sun yi baya, mu kuma tsaya mu ce ai masana'antun nan namu duk abin da muka yi a cikin su shi za mu saya, mu daina raina abin da muka yi. Ai Indiya ta zo tana mana fina-finai, muna ganin su, motocin su na ƙauye, mashinan su na ƙauye. Yanzu ba gashi wajen Indiya muke zuwa mu saya ba? In mu ma muka rufe, yan Najeriya mutane masu fasaha, masu bas, za mu yi abubuwa wanda ƙasar za ta yi amfani da su, kuma za mu zamo daidai irin mutanen da duniya suke buƙata a yau.
Dr. Isa Abdullahi, mun gode sosai.
Alhaji Bashir, na gode.